Meye sunanka?
Usman Muhammadu.
Kai ɗan wani gari ne?
Ni ɗan Gurara ne.
Gurara a wata jiha?
Minna.
Meye sunan babanka?
Muhammadu.
Mamanka fa?
Mairumu.
Kana da mata?
Ina da mata.
Meye sunanta?
Fatima.
Meye addininka?
Musulunci.
Kana da ilimin boko?
A'a.
Ilimin Arabiya fa?
A'a.
Usman Manu da aka fi sani da suna a Duna Ɓaleri. Sunana DSP Hassan Gimba Sule. Da umarnin mai gidana Deputy Commissioner of Police da aka fi sani da suna DCP Kolo Yusuf, ya umarce ni da ima abin da muke kira cautionary word, wato alamun tambaya. Kana so in maka da Hausa ko in maka da Turanci?
Da Hausa.
Ni ɗan sanda mai suna DSP Hassan Gimba Sule, na yi niyyar gabatar da ƙaranka kai Usman Muhammadu da aka fi sani da suna Duna Ɓaleri a gaban kotu. Shin kana da wani bayani da za ka iya yi?
Eh, akwai bayani da.
Ba tare da mu 'yan sanda muna tozarta maka ba ne da ka yi bayani, ba tozarci.
Ora.
Don abin da ka ce shi zai kasance shaida a kanka gobe a gaban kotu. Ka yarda?
Na yarda.
Za ka yi bayani ba tozarci?
Ora.
To ka yi bayani mu.
Ni dai Ɓaleri Usman, aiki na fashi da kidnapping ne. Mun je hanyar Takuti, mun tare hanyar nan, mun samu kuɗi. Daga nan muka dawo gida. Da muka dawo gida, ana dunga ana ta nema na, ana ta nema. To ban zata lokacin ko za a kama ni ba. To, da na dawo nan na shiga cikin gari ina ta haraka na. Sai aka zo aka kama ni a Gurara. Ɗan sanda suka kama ni a Gurara. Sai suka ɗauko ni suka kawo ni State CID. To, State CID na yi kwana 4. Daga nan sai aka ɗauka ni aka kai ni kotu. Daga kotu sai aka tura ni Rima, Tsofon Gida. Tsofon Gida na yi wata 12. Sai aka ɗauka man lawyer. Da aka ɗauka man lawyer, sai lawyer ya samu man beli. To, da aka samu man beli, sai na koma gida. Na koma gida, sai na sayi AK 49.
Ya aka yi ka sayi AK?
Eh, fasin da muka yi a hanyar Takuti, da na samu kuɗin sai na dawo da shi gida. Da na dawo da shi gida sai na samu roba da tsumma da leda, sai na sa su a cikin roba, sai na binne, sai na rufe su. Ina nan sai aka ce mai in dawo kotu, advice nawa ya fito. To, da advice ya fito, sai aka dawo da ni kotu, magana zai ƙare ne. Daga nan sai aka tura ni Sabon Gida. To, Sabon Gida can ma na yi wata 12. Ina kan wata 12 ne, daga nan sai aka fasa gidan. Sai muka tsere. To, da muka tsere daga nan sai na koma aiki akan kidnapping. Muka je Abaji.
Bindigan ka ɗin ya aka yi ka mallake shi?
Eh, wannan Muhammadu ne ya yi man hanyar AK nan. Shi ya kawo ni wajen Bube Dogo. Na sayi AK nan 500,000 da cibi biyu.
Magazin biyu kenan.
Eh.
Harsashi guda nawa?
A harsasi guda 10 10 ne, guda 20 ne. Kowane cibi yana da guda 10 10. To, sai na komar da shi gida. Sai da haka da muka koma kan kidnapping, muka je wajen Abaji, muka ɗauka wani mutumi. Ni ban san yaren shi ba. Muka yi da shi kwana 4, ya ba mu Mu mutum 11 ne.
Ku nawa kuka yi aikin? Na'am.
Mu yi da shi kwana 4, ya ba mu miliyan 2. Da ni, da Yelo, da Ali Bangi, da Muhammadu. Sai Sumoli, sai Abdullahi. To sauran nan ban san su ba tsakani da Allah. Yelo ne ya samu ina tunda shi ne ya kira su. Sai muka dawo tsakanin Abaji da Awawa. Muka ɗauka Gana-Gana. Muka yi da shi kwana 3. Ya ba mu 800,000. Sai muka dawo tsakanin Awawa da Gada Biyu.
Nan ma muka ɗauki wani mutumin, gaskiya shi ma ban san yaren shi ba, shinta ba Bahaushe bane kuma ba Banufe bane, ba gana gana bane. Da muka ɗauke shi muka da ya yi kwana 3 a hannunmu, ya ba mu 700,000. Nan daga nan sai na dawo gida. Na dawo gida ban fi kamar sati 2 ba, shi yalon sai ya kira ni. Akwai wani mutum yana Beji yana da sanu. Zo mu ɗauke shi. Muka je muka ɗauke shi.
Mutumin Bahaushe ne?
Fulani ne. To, da muka je muka ɗauke su, ya yi kwana 3 a hannunmu, ya ba mu 760,000. Da ni da Yelon da Ali da Dogo, sai ni, sai wannan da ya ba mu target.
Amma za ku je aikin kuɗin nan, AK guda nawa kuke ɗauka?
Eh, AK uku ne ke je da shi.
To, ina jin ka.
To, da ya ba mu kuɗin nan 760,000, daga nan sai na kawai na da na dawo gida kawai na ɗauki kaya na je Kaduna. Ina ta haraka na. To ban zato ko za a kama ni ba tsakani da Allah. Na je na yi kamar kwana 2 sai na dawo. Ina kan dawowa, na dawo gida washe gari na shigo cikin Minna sai ɗan sanda suka kama ni.
Amma a wanga aikinka na fashi da makami ko kuma aikinku na fashi da makami, kamar mu 'yan sanda da muke farauta kanku shekara da shekaru, especially yawancinmu sanannu ne. Kana ganin in kuka haɗu da mu ko iyalanmu kan hanya a lokacin da kuke ayyukanku ko a tafiya, kai kana ganin za ku bar mu kuwa?
Wallahi ba za mu bar ku ba.
Me yasa?
Eh to, don gaskiya kuma kuna neman mu, mu ma muna neman ku.
To, shikenan, Allah ya sawwaƙa.